إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Yan uwa musulmi, barkanmu da dawowa majalisar mu mai tarin albarka na masallacin Zakiya Masud Uthman bin Affan. A yau muna rana ta Alhamis, a 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1446, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Nur. Yau za mu tashi kan aya ta 11 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Na'am, jama'a, wannan aya da aka karanta, kamar yadda duk muka sani cewa farkon tattaunawa ne akan kissar da ta faru akan hadisul ifk, akan kirkiran ƙarya da aka yi ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce Aisha Ummul mu'minin, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare ta. Tun daga wannan aya kenan har zuwa ayoyi guda 10, har zuwa ƙarshen shafin nan duka baki ɗaya, dukkan ayoyin gaba ɗaya suna magana ne wato akan wanke ta akan wannan wato zargi da aka yi mata. To amma kamar yadda kuka sani, irin wannan lamari dama dole sai an samu sababin nuzul akan shi. Dama haka Alƙur'ani yake. Akwai ɓangaren da ke da sababin nuzul, ayoyin da sun sabko ne a dalilin wani abu ne ya faru. Akwai kuma ɓangaren da baya da sababin nuzul, kuma wanda baya da sababin nuzul din ya fi yawa. Mai sababin nuzul din wato bai da yawa sosai. Shi yasa kafin ka je inda aka je aka ce akwai sababin nuzul sosai, kaga an yi tafiya mai nisa. Don haka hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin ita Aisha din, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare ta, wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan za a yin balaguro to ƙuri'a yake yi a tsakanin matan shi. Idan za a yin balaguro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙuri'a yake yi a tsakanin matan shi, wanda ƙuri'a ta wanda ta ɗauko tahiya sai a tayi da ita. Wanda wannan kaga shi ma yana da kyau mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin shi. Amma sau da yawa mu wadda muke so ita ce muke yin tafiya da ita, ko kuma a ce wadda ba ta da nauyi da yawa, amarya ba. Dan haka kenan da ita za a yi tafiya. Ita uwar gida ta yi nauyi, wanda kawai yasa ta yi nauyin kuma kai ne, kai mai gidan, kai kasa ta yi nauyi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga saboda wato cikar adalci irin nashi, shi ƙuri'a yake yi. Tare da cewa kuma kun ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ba dole ba ne ya raban kwana. Shi rabon kwana manzo Allah baya cikin shi, shi ba aza mai dole sai ya rabon kwana tsakanin matan shi. Shi yasa Allah ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. In wadda kake so ka jawo ta, wadda kake so ka maida ta gefe, ma'ana ka ture ta ta koma kauye, wadda kake so ka jawo ta. Amma duk da haka kuma gare shi muka ga rabon kwana har ya bar duniya, har yana cikin rashin lafiyar mutuwa, duk rabon kwanan yake ta yi, sai da ya kai abin yayi nauyi ƙwarai, sannan ya nemi izinin sauran mata da cewa su yi haƙuri, A aje shi wato ɗakin Aisha. Don haka dai manzon Allah sai ya yi ƙuri'a, in ji Aisha, ga wagga tafiya da za a yi lokacin da za a tafiya gazwat Banil Mustaliq. Mun gane ko? Bisa ga zance mafi inganci, wato shine yaƙin da abin ya faru a cikin shi. Take cewa don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ƙuri'a, kuma sai ita ta ci tahiya, ma'ana ita ta ɗauko yin balaguro da ita. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yayi balaguro da ita. To kun san a wancan lokacin su mata idan za a yi balaguro da su bisa ga raƙumma, to akwai wani ɗan ɗaki da ake azawa bisa ga raƙumi, wata ƴar kema da ake azawa bisa ga raƙumi. To ita macen sai ta shiga ciki saboda sutura, saboda wato a katange ta, saboda ba sai ana ta kallon ta ba, ga ta nan bisa raƙumi. Haka su suke yi. Don haka take cewa to sai aka sanya ni ciki, sai muka tahi har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya gama yaƙin shi, muka kuma juyo za mu dawowa gida, mu dawo Madina. Don haka sai muka zo wani wuri inda muka yada zango. Bayan mun zo wannan wurin inda muka yada zango, ta ce to an kusa tashi wato daga wannan zangon kuma a ci gaba da tafiya, sai buƙata ta kama ta, sai ta tai can da nisa, ta tai cikin daji sosai don ta je ta biya bukatarta. Ko da take dawowa, to shikenan ta kusa kawowa inda mutanen suke, sai ta laluba wuyanta, sai ta ji babu sarkarta, sarkarta ta kace, ta hwadi. Don haka kenan sai ta sake komawa don ta je ta dibo sarkarta. Ta ce to neman wannan sarkar sai ya ɓata min lokaci. Don haka ko da na dawo ma inda mutanen suke, har sun tashi. Tawagan nan gaba ɗaya ta yaƙin nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da mutane dubunnai gaba ɗaya, har an ɗaga gaba ɗaya an tashi an wuce. Ta ce don haka su ashe sai suka yi tsammanin cewa tana cikin ɗan ɗakin nata, suka ɗauki ɗakin suka aza bisa ga raƙumi, ita kawo ba ta ciki. Take cewa saboda a wannan lokacin wato mata ba su da nauyin nama, mata ba su da nauyi, musamman ma ita. Ta ce a lokacin nan wato saboda tana matashiya kenan, ba ta yi nauyi ba. To kaga kenan in sun zo wajen ɗaukar ba za su tantance ba tana ciki ko ba ta ciki, tunda dama ita ba nauyi ke gare ta ba. Ta ce saboda haka sai ba su yi inkarin wato nauyin shi haudaj ɗin ba, sai suka ɗauke shi kawai suka aza. Shi kenan sai aka ci gaba da tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Yanzu ita da ta dawo ta tarar da ba kowa, sai ta ce to shi kenan kawai yanzu bari ta kwanta nan wurin, watakila in suka tayi, suka tayi, suka tayi, suka gano ba ta nan sun dawo. Allah da ikon shi ba su yi wannan nazarin ba, wannan abin bai zo musu ba. Tana nan kwance ita kuma har sai da kwana ya ɗauke ta. Yanzu da kwana ya ɗauke ta, tana nan kwance, sai ga Safwan bin Mu'attal ya zo. Shi kuma dama ya tsaya ya da zango ya kwana ga hanya. Kenan yanzu da ya taso kenan, sannan sai ya taho shi kadai ne wato a bayan jama'a. Yana zauwa sai ya ga alamar duhu, ya ga alamar wato inuwan mutum ne kwance. Ta ce dama kuma ya riga ya santa tun kafin a shar'anta hijabi, ya riga ya san huskarta. Da ko da ya kawo daidai inda take ya diba, sai ya gane ita ce, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce wallahi wannan inna lillahi da ya gai, wannan kalma ita kadai ya gai, ita kadai na ji daga gare shi, kuma wannan inna lillahi nashi ita ta tada ni, in ji Aisha. Fastaikastu bistirja'ihi, da wannan istirja'in nashi kawai na tashi, hatta arafani, to ya riga ya gane ni. Tana ganin shi kuma kusa da ita, ta yi maza ta jawo hijabinta ta rihe huskarta. Ta ce wallahi ma kallamani kalima.
Allah.
Ta ce na rantse da Allah bai kare mini wata kalma ko guda ɗaya ba. Wala sami'tu minhu kalima, tace wallahi ban ji wata kalma daga bakin shi ba gaira istirja'ihi, in banda inna lillahi da ya ce. Dan haka bakin abin da ta ji gare shi take cewa hina anakha rahilatahu, sannan wato lokacin nan kenan sai ya sanya tagoshi sai ta durkusa. Fa wata ala yadaiha, wato sai ya taka kawahuwan ita raƙumar tashi kenan, sai raƙumar tashi sai ta yi ƙasa, sai ita ta tashi kenan, sai ta gane so yake ta hau, shikenan sai ta hau. Don haka bayan ta hau, Shikenan suka ci gaba da tahowa, suka ci gaba da tahowa, suka ci gaba da tahowa. To yanzu ana zawwa cikin garin Madina, daidai mutane duk sun aje kayansu ana hutawa kafin kowa ya wace. Shikenan kawai sai aka ga Safwan bin Mu'attal gashi nan da raƙumin shi yana jaye da mace bisa raƙumin. Don haka sai aka gano cewa kenan Aisha ce. To a nan ne fa wato Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban masu wato sharrin duniya da kuma munahicin duniya, yayi ƙoƙarin ya haddasa wannan fitina da sauran mabiyan shi kuma suka bi shi. Yana ganin su sai ya ce, imratu nabiyikum, kai mata annabinku, yanzu nan mata annabinku ce ta je ta kwana da wani namiji hatta asba, har sai da aka kai sahi.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace imra'atu nabiyikum batat ma'a rajulin, ta kwana da wani namiji hatta asbaha, ta har sai da aka kai sahi. Summa jaa yaquduha, yanzu da gashi nan ya tawo yana jaye da ita. Wallahi ma najat minhu wa ma naja minha. Yace wallahi, kaji ba da rantsuwa da Allah ma, kamar dai gaban idan shi aka yi abin da aka cewa wallahi bata tsira daga gare shi ba, bai tsira daga gare ta ba, wanda ya tsira daga wani. To yanzu wannan bala'i shine abin da wannan bawan Allah wato Abdullahi bin Ubay bin Salul wato ya haddasa. Daga nan sauran wa'anda suke, tunda kun san wato shi dama a kasancewar wato shine shugaban munafikai, ai akwai wa'anda dama dai yaran shi ne, mabiyan shi. Daga nan da suka ji wannan magana shikenan suka ɗauke ta, suka ci gaba da yada ta. To shine Allah tabaraka wataala zai ba mu labarin ana. Amma wannan kissa kamar yadda kuka sani, kissa ce wadda take mai tsawo, hadisin ta yana da tsawo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da wato masu sunan duk sun rawaito, masu masanid irin su Imam Ahmad su ma duk sun rawaito wannan kissa. Kissa ce wadda in mun ce wato karanta ta zami a karatun mu ne ba mu iya karanta ta, gobe ma ba za mu je ƙarshen ta.
Haka ne.
Na ga wani malami ma har fa'idojin hadisin ya fitar. Hadisin saboda tsawon hadisin, hadisin ya kai hadisin Ka'ab bin Malik wanda aka yi masa tuba ɗin nan, wa ala salasati alladhina khulifu, in ma bai fi shi wato wajen tsawo ba. Sannan kuma shi wani malami kuma ya zo kuma ya fitar da wato fa'idoji daga cikin hadisin sun kai wajen fa'ida 54 ƙarƙashin hadisin.
Masha.
Karatun da hadisin wato za mu karanta a cikin rayuwa mai amfani da shi yana da matuƙar amfani, amma dai kasancewar tunda mu tafsiri ne muke yi, wato shi yasa ba za mu koma karatun hadisin ba duka baki ɗaya. Amma dai a yanda na gani wato kissa yanda take da ban sha'awa da ban tausayi da abin kuka, saboda ita yanda Aisha din wato ta yi kwanaki tana kuka, kuka baya gabce mata, kuma bata taba sanin kwana ba saboda wannan fitina da ta shiga cikin ta. Da ya kamata wato a ce mata ko da wata irin daura ce wani lokaci ko wata muhadara a yi musu hadisin, ko da ba kwana guda ba, a ce ana ma mata hadisin ana karanta musu shi. Don haka dai yanzu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle wa'annan wa'anda suka zo da al ifki. To shi al ifki jama'a shine wato ƙarya matsananciya, wato mafi munin ƙarya, wato mafi munin ƙirƙire. Wasu ma kuma suka ce a'a, ita ce ƙaryar da in aka ji ta sai ta ruɗe mutum, ita ce ƙaryar da in aka faɗe ta wanda ya ji ta wato sai ya ruɗe. Kuma kaga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana lafazin al-ifk din a larabci haka yake nunawa cewa ƙaryar ba wai irin ta gama Garba ba, ba wai irin ta yau da gobe ba wadda aka saba yi, ba irin ta ba. Domin ka duba a ce annabin Allah guda an jingina ma matash wato wannan aiki da wannan aibi, duk ba a ga inda za a kai wato wannan shari ba sai gidan manzo sallallahu alaihi wasallama.
Subhanallah.
Kaga abu ne wanda yake wato ya kai matuƙa wato wajen muni. Shi yasa Abu Ayyub lokacin da matar shi ta gaya mai wannan magana bai ji ba, sai ita ta sanar da shi, ta ce wai kaji labarin da ake cikin gari? Yace me ake cewa? Ta ce kaji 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 labarin da ake. Sai ya ce mata haba wance, ya ce yanzu ko ke kin yi abin da aka faɗa? Matar shi ya ce mata ko ke kin yi abin da aka faɗa? Ta ce ba ni. Sai ya ce mata to Aisha ta hiki tsoron Allah, ba za ta yi ba, ta yin wannan abu. Haba ya shaide ta. Matar shi din ma ya ce mata ko ke yanzu kin yi wannan abin? Ta ce ba za ta yi ba. Ya ce to Aisha ta hiki tsoron Allah, da haka ta hiki nisa da ta yi wannan aiki.
Akwai bayin Allah wanda aka samu kaɗan wanda wato su Allah ya kiyaye su kwata-kwata, su ba su yarda sun shiga cikin wannan lamari ba. Wasu kuma kafarsu ta zame. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki. Lalle wa'annan wa'anda suka zo da kirkiran ƙarya, usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku, inji Allah. Tunda dai yantasibuna ila al-islam wa yantasibuna ila din, tunda dai ai suna dangantuwa ne zuwa gare ku. Jama'a, yanzu ko su munafikan, ai munafikan ma ai suna dangantuwa ne zuwa ga musulmi ko, duk da cewa mun san munafiki ba cikin musulmi yake ba, amma dai ai ya riga ya danganta kanshi zuwa ga musulmi. Shine to sai Allah ta'ala ya ce usbatun minkum, wata jama'a ce daga cikin ku suke saboda suna dangantuwa zuwa gare ku. To jama'a, in aka ce usba da larabci, ana nufin mutanen da suke daga 10 zuwa 40 su ne usba. Daga 10 zuwa usba. Shi yasa wato yan uwan Annabi Yusuf su ma ai sun ce usba ne ko? Wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Kaga kuma yan uwan shi ma ai sun fi 10. To daga 10 ne wato zuwa 40 su ake ce ma usba. Shi yasa yanzu wannan usba din suka ce waɗanda suka shiga ciki, waɗanda dai an san sunayen su karara, akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, sannan kuma akwai Hassan bin Sabit, shi ma kafar shi ta zame, mawaƙin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Mistah ibn Usatha, wato wanda yake shi gidan ma Abubakar aka rene shi, kuma gidan yake ci yake sha, shi ma kuma kafar shi ta zame. Akwai Hamna bin Jahsh, ita ma ta shiga cikin wannan lamari. Sannan da dai wasu daga ciki waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wato usbatun minkum. Kalmar usba asalinta wato daga asaba ne, daga asab wa huwa shadd. Mun gane ko? Allah ya ce to usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Allahu akbar. Allah ya ce wannan lamari da ya faru kar ku yi tsammanin sharri ne gare ku zalla. Bal kai ku bari dai ba haka ba, huwa khairul lakum, alheri ne gare ku. Jama'a, mun ji abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Ka duba wannan abu da fitinan nan da aka shiga duka baki ɗaya, rayuka suka ɓace na musulman kirki, duk gaba ɗaya musulman kirki sun shiga cikin damuwa da ɓacin rai, saboda abu ne wanda ya shafi gidan annabta, ai ya shahe su. Ko mu nan gaba ɗaya duk wanda zai ji wannan labari ran shi sai ya ɓace, bai ji daɗi ba. Amma Allah ta'ala ya ce maka duk da haka la tasabu sharran lakum, kar ku yi tsammanin sharri ne gare ku kawai zalla. A'a, Allah ce bal huwa khairul lakum, alheri ne gare ku. Malamai suka ce ta ina yake zama alheri ga mutane wanga lamari? Suka ce na farko dai su wa'anda aka jewa mazargi din, wa'anda aka zarga, to wannan lamarin zai sa sai sun samu tarin lada ga wa'anda suka zarge su, saboda an zalunce su. Mun gane ko? Suka yi haƙuri, to wannan zai sa wato zai gadar musu da sai sun kwashi lada mai yawa ta wa'anda suka shiga cikin wannan zargin. Ma'ana za a ba su tarin lada mai yawa ta wa'annan mutanen da suka zarge su. Wannan muna nufin wake nan ga wa'anda suke da ladai, banda sai Ibnu Ubay bin Salul, shi ma dama ai ba lada ke gare shi ba, shi bai da lada komai yayi. To abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan abu tun da ya ɓata ran wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin nan ya ɓata ran gidan Abubakar, kuma abin nan ya ɓata ran wato muminai, to mun san kau duk abin da ya ɓata ran mumini akwai lada cikin shi. Da abin da ya ɓata ranka akwai lada cikin shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ko da kana cikin tafiya sai takalman ka kawai sai ya cire, to wannan ɓacin ran sai an baka lada akan shi saboda wani abu ya zo wanda baka ji daɗi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce al'amarin mumini akwai ban mamaki cikin shi. In daɗi ya samu ya gode ma Allah ya samu lada, kuma in abin damuwa ya samu kuma ya haƙuri kuma ya samu lada. Shi ko a kowane lokaci shi ba cikin asara yake ba, a cikin lada yake. Abu na gaba wanda ke nuni akan cewa wannan lamari alheri ne ga musulmai, kasancewar wato jarabawa ce. Ita ko jarabawa ita take bayyana maka masoyi kuma take bayyana mamaki. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Suka ce fil mihna yazharu al muhibbu wal mubghidu. Cikin jarabawa idan bawa ya samu jarabawa nan yake gane masoyin shi kuma ya gane makiyin shi.
Haka ne.
Kuma nan ake gane aboki, kuma nan ake gane wato maki. Haka ne ko ba haka ba? Dan duk wanda taron ku da shi ba ta gaskiya bace ba, ba soyayya kirki bace ba, in ka shiga jarabawa kawai shi sai kenan sai ya kara gaba sai ya gaba. Shi da ma in kana da shi yake tare da kai. A ko da ka hwada jarabawa an ce ka hwada kwata, to shi sai ya nan, shi ba za a yarda ba a hwada da shi. Can kai dai ka jo shi sai ya gaba. Sannan yana daga cikin abin da ke nuna mumu wato cewa wannan lamari alheri ne ga musulmai, Shine wannan lamari ya bayyana munafikai, ya bayyana kuma masu imanin kirki. Kuma su munafikan, Allah tabaraka wa ta'ala a dalilin wannan abin Allah ya bayyana abin da ke cikin zukatansu. Sai su munafikai kullun so suke su cusa damuwa da bakin ciki da tashin hankali a cikin zukatan mu'minai. Haka suke su. Gashi yanzu sun yi, kuma lalle hakan ya tabbata, amma su suka ci baya ba musulmai ba, su suka yi asara ba musulmai ba. Sannan kuma wannan kissa, jama'a, ta fito ƙarara ta bayyana wa'anda suke da ƙarfin imani da wa'anda suke da raunin imani. Dan kaga da lamarin ya faru, wa'anda ma ke musulmin kuma, amma saboda suna da raunin imani sun shiga cikin lamarin, su ma suka kutsa, su ma suka tai, su ma suna ba da labarin. Ka duba ka ga hadda Mista wanda gidan Abubakar yake, kai Abubakar, kai ita wannan wadda aka ma wannan kasafin gidansu ka tashi, kuma gidansu ake ma komi, da riga da wando da komi da abinci da abin sha da harkar karatun ka, duka nan gidan ake ma komi. To kenan kaga kawai in ka shiga cikin yada wannan abin bai daidai da kai ba, amma kafa shi sai ta zame, shi ma sai ya fada ciki. Na daga cikin abin da ke nuna cewa abin da ya faru din alheri ne gare mu, ta yanda Allah subhanahu wataala da ya sabkar da wa'anga ayoyin wanda suke wanke Aisha. Daga bayan sabkar wa'annan ayoyin kuma duk wanda ya ƙara zargin Aisha to sai ya kafirta, saboda ya ƙaryata Allah. Allah ya ce ba a yi haka nan ba, kai ka ce kai an yi.
Lallai.
Ko ai akwai wanda yanzu suna nan sun ci gaba da zargin ta.
Haka ne.
To kenan wa'annan musuluncin su bai tabbata. Duk wanda ya ƙaryata aya ɗaya ma cikin Alkur'ani, jama'a, yana kafirta, balle ya ƙaryata ayoyi 10 duka baki ɗaya. Sannan kuma na daga cikin abin da ke nuni akan cewa wannan abu alheri ne gare mu ba sharri ba ne ba gare mu, kamar yadda Allah ya faɗa da kanshi cewa wannan kissa da ta faru ta ba mu karatu daga wancan lokaci. In irin wannan lamari yawa, mun san yadda za mu warware shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
In dai za mu koma cikin abin da ya faru a baya, sai ya ba mu wato wani hoto, sai mu gane cewa ya za mu yi mu warware lamarin mu in irin shi ya faru. Kuma ta karantar da mu ladubba da dama yadda za mu tahiyar da rayuwar mu idan wato irin wannan matsala ta faru. To kaga inda da bata faru ba, da ba za mu san yadda za a warware ta misali in har ta sake faruwa. To shine dai Allah ta'ala ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tunanin wannan abin sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, alheri ne gare ku. Jama'a, akwai wurare da dama cikin Alkur'ani wanda Allah ta'ala dama yana nuna mu cewa so da yawa wasu abubuwan ku a tunanin ku kuna tsammanin sharri ne, amma alheri ne. Kuma sau da yawa akwai abubuwan da kuke tunanin alherin ne kuma sharri ne, saboda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Na'am.
Allah kawai shine sani, ko ba ku sani. Sai Allah ta'ala ya ce li kulli imri'in minhum, ga kowa daga cikin su, su wa'annan wa'anda suka yi tarayya wajen yada wannan labari, Allah ya ce maktasaba, kowa akwai abin da ya kwasa min al-ism, na zunubi. Amma wallazi tawalla kibrahu, wannan wanda shine ya jibinci galibin yada labarin, to lahu azabun azim, yana da azaba wadda take mai girma. To a nan jama'a, wane ne wanda shine ya jibinci yada babba, wato shine babban wanda ya jibinci yada lamarin? Abdullahi bin Ubay bin Salul. To shine, dan haka shine wallazi tawalla kibrahu. Asali a Larabci, jama'a, in aka ce kibir, in aka ce kibir, wato aka yi kasara akan kafun,
Na'am.
suka ce to ana nufin kenan wato masdari ne limu'zami shay wa aksaruhu. Kalma ce wadda take nuni wato ga galibin abu da mafiya yawan abu. To da aka ce wallazi tawalla kibra, wanda ya jibinci wato lamarin mafi yawan yada wannan lamari kenan, kaga kenan ana nufin wato kalmar kibra din tana nufin wanda ya jibinci lamarin, wato wanda shine ya kwashi da yawa daga cikin yada wannan lamari. Kuma dama shi ya fara ma, shi ya fara. Allah ya ce minhum, daga cikin su, su wayannan mutanen, to shi din kam lalle lahu azabun azim, yana da azaba wadda take mai girma. Sai Allah ya ce
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Na'am, Allah ta'ala ya ce laula idh sami'tumuhu. Wannan laula harafu tahdidin ne, bi ma'ana halla, ina ma daida shine laula, ina ma daida idh sami'tumuhu, lokacin da kuka ji wannan labari, to zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. A matsayin ku na mu'mine da kuka ji wannan labari, kuma mu'mine ne ƴan uwanku, kuma aka jefa da wannan lamari, me yasa ba ku yi fassara ba zuwa ga alheri na wanga abin? Ku fassara shi zuwa ga alheri, kenan ku ce kai ƙarya ce. Ba yi ba. Ma'ana abin da ake so ga mutum musulmi jama'a, idan aka kawo maka labari na ɗan uwanka musulmi na cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, aka bata shi, aka munana shi, kai ka ki wannan fassara, ka fassara shi fassara wadda take mai kyau. Misali an ce an gan shi wuri kaza, to sai ka kaddara cikin zuciyarka ba yanzu haka kaza ne. Kun gane? Kamar kyakkyawar fassara, a yanzu haka haba kaza ne za ya kai shi, na san ai ba kaza za ya kai shi wannan wurin ba, sai dai kaza. A amma kuma kawai shikenan sai a waye gari ku tsakanin ku kawai musulmai da an kawo maka labarin wato wani an gan shi wuri kaza, sai ka nemo fasara wadda ita ce ƙarshe mafi muni, sai ka fassara da cewa to wannan abin ne ya je yi, alhalin ko da ma abin na ɗaukar fasara biyu, in baka fasara wajen da ke da kyau ba. To shine laula idh samitumu, ina ma da lokacin da kuka ji labarin, zannal mu'minuna, mu'minai maza su zaci, wal mu'minatu, da mu'minai mata su zaci wannan labari, bi anfusihim, ga kawunan su, su yi mai fasara ta khaira, ta alheri. Ka ki yarda da sharri a ciki, ka ce kawai wannan abu yanzu kamar dai abin da Abu Ayyub yayi. Abu Ayyub da matar shi ta gaya mai labarin, kaga sai ya ce mata yanzu ke kin yi irin wannan abin da aka ce Aisha ta yi, ke kin hwada cikin, ke yarda ki hwada cikin irin wannan abin? Ta ce ba za ta yarda ba. Ya ce to Aisha ta hiki alheri, ta hiki imani, ba za ta hwada cikin. Ita ma kuma da kanta kuma sai ta ce mai kuma wato kuma kai ma Safwan bin Mu'attal wato ya hika imani, dan haka shi ma ba za ya hwada cikin abin. Gaba ɗayansu sai suka wanke Aisha, su ba su shiga cikin wannan. Kaga da haka ya kamata ku yi. Allah ta'ala ya ce idh sami'tumu, lokacin da ku ji wannan labarin, mi hana zannal mu'minuna, mi hana ku mu'mine maza, wal mu'minatu, da mu'minai mata, ku yi tsammanin bi anfusihim, ku yi tsammani ga kawunan ku, ku yi tsammanin alheri. Jama'a, nan wurin da aka ce ho bi anfusihim, su yi tsammani da kawunan su, ana nufin da ni da kai da shi da kowa da kowa, matuƙa ku musulmi ne kawai, duka duka mu ɗin duka kamar kai guda ne. In na yi ai na cutar da kaina ne, ko ba haka ba ne? In na zargi wancan, to ni ne na cutar da kaina, na daka ma kaina wuka, saboda dan uwana ne musulmi. Wa'anda ba musulmin ba yanzu sai su yi mana dariya, ai mun ba su ƙofa. Dan haka mu din duk jiki guda ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa kenan cikin hadisi, ya ce masalul mu'mina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasad alwahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Jama'a, akwai irin wannan usulubin cikin Alkur'ani mai girma, kamar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fasallimu ala anfusikum. Aka ce ku yi makawunan ku sallama. Kawai sai in kalli kaina zan ga sai in ce assalamu alaikum. Haka ake nufi? A ana nufin in nan ma dan uwana musulmi sallama, kaina ne na ma, domin da ni da shi duk ɗaya ne, shi din ni ne, ni ma shi ne. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la wala talmizu anfusakum, kar ku zanki gulman wato kawunanku. Kawai yanzu misali ni da kaina zan zauna in ta cin naman kaina, akwai ma wanda za yin haka nan? Ai ba mai bata kanshi.
Kowa gyaran kan shi yake, jama'a, ko ba kamar? Amma abin da ake nufi da kayi gulma wanin ka inda musulmi ne, to duk kanka ne ka daka mawaka, shi din kai ne, shi ka ci, wato ka ci mutuncin kanka ne kai. Da haka ayoyin suke nufi. Kuma da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summa antum haula'i taqtuluna anfusakum.
Na'am.
Kaji ba, Allah ta'ala ya ce taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunan ku. Akwai wanda zai ɗauki wato makami ya kashe kanshi? A da ka kashe musulmi, ka kashe kanka, saboda kai da shi duk ɗaya ne, inda musulmi kuke. To ayoyin suna da yawa irin wannan cikin Alkur'ani mai girma. Nan sai Allah ta'ala ya ce ina ma dai in sami'tumu, lokacin da kuka ji wannan labari, zannal mu'minuna, mu'minai maza su yi tsammani, su zaci, wal mu'minatu, da mu'minai mata, bi anfusihim, su tsammata makawunan su, saboda duk mu ne, tsammata makan mu khaira. Wa qalu, sai su ce hadha ifkun mubin, wannan zargi ne, wato wannan ƙarya ce babba wadda take mai tsanani. Allah ya ce to kuma ku tsaya, lokacin da suka ga wannan abu, su wanda suka yi wannan sharri, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ina ma dai da sun zo da shaidu guda huɗu. Sun kawo muku shaidu guda huɗu? Shi Ubay bin Salul din ya kawo shaidu guda huɗu? Kaga bai kawo shaidu guda kuma da ya fara wannan zancen. Ai mun karanta tun farkon sura a baya cewa in kai kazafi, ko da shaidu uku ka samu, babu na hudun sai an muku bulala duka baki ɗaya. Shine nan Allah ta'ala ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, ina ma dai da yayi wannan magana, to ku tsare shi sai ya kawo muku shaidu huɗu. To bai kawo ba, kuma har kuka yarda da magana shi, kuma kuka ci gaba da yaɗa ta, ko ba haka ba ne? Yanzu a nan jama'a, shi yasa ai daga cikin su akwai wanda aka yi mabulala daga baya, akwai wanda an kamo su an zane su. Dan haka Allah ta'ala ya ce fa iz lam ya'tu bi shuhada'i, a lokacin da ya zamanto wato ba su zo da shaidu ba, fa ulaika indallahi humul kazibun, su a wa'annan mutanen wato a cikin hukuncin Allah su makaryata ne. Mun gane ko? Fa iz lam ya'tu bi shuhada, a lokacin da ya kasance ba su kawo shaidun nan ba, fa ulaika, wa'annan mutanen, indallahi, ai fi hukumillahi, cikin hukuncin Allah, humul kazibuna, ku kuna kallon su ne suna yawo, amma makaryata ne a wajen Allah, shine hukuncin su kawai. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, in ba dan falala Allah akan ku ba da kuma rahamar shi ba. Abinda ake nufi da wannan, in ba dan falala Allah da kuma rahamar shi akan ku ba, na cewa wato Allah tabaraka wa ta'ala har yanzu yana nan ya buɗe muku ƙofar tuba, ku wanda kuka samu kuka fada cikin wannan wato zunubi, har yanzu ƙofar tuba tana nan buɗe gare ku in kuna so ku tuba. Shi kanshi Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai, shi ma ya tuba ya bar munaficin tukuna, ya dawo yanzu shi mai imani ne na gaskiya, ba munafiki ba, sannan kuma ya dawo kuma ya tuba daga wannan laifin shi ma duka. To in ba dan falala Allah akan ku ba, a lokacin da kuka yi wannan abin ma da ba a ma saurara muku ba. Mun gane ko? Fi duniya, a nan duniya.
Na'am.
Wato da Allah tabaraka wa ta'ala ma bai saurara masa batun a nan duniya kawai kai tsaye, lokacin ma da suka yi abin kai tsaye. Kaga dai yanda wato al'ummatan da suka wuce gabanin mu da sun yi laifi kai tsaye ake zuwa da azaba a halaka su. To kenan su ma da an musu wannan tun daga nan duniya. Shine Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fi dunya, in ba dan dai falala Allah da rahmar shi akan ku ba tun daga nan duniya da ya ƙyale ku kenan ya saurara muku kutuba, wal akhirah, wato kuma da kuma falalar shi gare ku, wato kuma na lahira, lamassakum, da Allah ya sabkar muku, fi ma afattum, cikin abin da kuka kutsa kuka yada shi, azabun azim, da Allah tabaraka ta'ala ya shahe ku da azaba wadda take mai girma.
Na'am.
Allah ya ce istalaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke ta ɗaukar wannan magana wato da halissanku, wa taquluna, kuke faɗatta, bi afwahikum, da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilm, abin da ba ku da ilimi akai.
Gaskiya ne.
Ba ku da ilimi akai, ba ku sanya akai ba. Wato ka san shi dan sharri, to dan sharri ne kawai. Yanzu shi wanda yayi wannan magana bai ma tsayawa da ya gansu an taho din tare, ba ya tsayawa tukunna a yi bincike waya ne wanga lamari yawa, a kaji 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 kaji, har a zo daidai inda wato har suka iso garin Madina dan aka gansu. Amma da yake ba ma ya san ma labaran, ai shi ba zai so ma a samu wani labari ba. To dan haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke faɗan wannan magana, wato kuke ta ciranta ta da halsunan ku, kuna ta ƙara yin yi da ita gaba.
Saboda wannan labari jama'a cikin garin Madina sai da ya yaɗu, ya kasance wato inda ba ji shi ba, gidan da ba ji shi ba bai da yawa.
Malam, ya tuba ne da manzo Allah ya mishi sallah?
Bai tuba ba, bai tuba ba, amma ka san ba a saukar da ayar da ta hana a yi sallar ba sai bayan da aka yi sallar, sai bayan an yi sallar sannan ayar da ta hana a zankin sallah akan munafikan ta sauka. Ƙwarai kuwa, wannan kisa ai sananniya ce ko?
Haka ne.
Ƙwarai da gaske. Dan haka wa taquluna bi afwahikum, kuke faɗa da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilm, abin da baku da ilimi akan shi. Allah ya ce wa tahsabunahu hayyina, wai ku kuna tsammanin wagga magana da kuka zo kuna yi, kuna yada ta, kuna tsammanin wai abu ne wanda yake wai wanda kawai bai kai ya kawo ba, wanda abu ne wanda yake dan ƙarami. Allah ya ce wa huwa inda Allah azim, wallahi wajen Allah lamari ne babba. Saboda duk lamarin da za ya zamantowa ya shahi gidan annabta, ya shahi wanda aka turo annabi, ya shahi kuma wanda ya fi kowa daga cikin annabawan, kuma ya shafi wanda ya fi kowa daga cikin 'yan adam duka gaba ɗaya tunda aka fara su har ƙarshen su babu irin shi, kuma abin ya zamanto wato ya shahe shi ne, kuma gashi shi mutum ne wanda wato ya zo da saƙo, duk wannan yana iya ya kawo wani balshe ai kaga ga aikin da aka turo shi ko? To ƙaramin lamari ne? A ƙaramin lamari ba ne. Allah ya ce wa huwa inda Allah azim, wajen Allah lamari ne ai wanda yake babba. Sai Allah ya ce
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa walaula idh sami'tumuhu, ina ma lokacin da kuka ji wannan labarin, qultum sai ku ce ma yakunu lana, mu ba zai dace gare mu ba, an natakallama bi hadha, mu je muna irin waga magana. Ina ma da lokacin da kuka ji wannan labari haka kuka yi. Allah ya ce subhanaka, wato sai ku ce kai, da abin ya ba ku mamaki kenan, labari ya ba ku mamaki, ku ce kai, tsarki ya tabbatar ma Allah, wannan abu abin mamaki ne, zai wahala wannan abin ya faru, ba zai yiwu ba. Ina ma da haka kuka yi. Ku ce kuma hadha buhtanun, ku ce kai wannan kirkiran ƙarya ne azimun babba, shine kawai aka yi. Haka ya kamata ku yi lokacin da kuka ji wannan labarin. Kun ga dai kenan wato asali abin da ake so ga musulmi, lokacin da ka ji dan uwanka musulmi an faɗi wani abu akan shi wanda kana zata mai alheri, kuma duka jama'a suna zata mai alheri wannan bawan Allah, to lokacin da aka gaya maka wata mummunan magana akan shi, to ka tsarkake shi, ka ce wanga abu ba zai yiwu ba, eh wannan kirkiran ƙarya ne wadda take babba, kawai kahin ma ka ji yanda lamarin ya faru. Kenan wannan shi wani ya kamata kenan ku ce kafin ma a zo a baku kissan yanda ta faru tun daga farko har ƙarshe, sai ku ce haka. Amma kawai ba wai da ka ji labarin mutum ba shikenan kawai cikin sai ka tunkuɗa zuwa ga kawai kai Allah da ya tsare mu, Allah da ya kiyaye. Eh, ka san haka kai mutum, eh kai dai ka ga mutum, ko ba haka muke ba? Eh, da kawai shikenan. A'a, kenan abin da ya kamata ka fassara shi, fassara wadda take mai kyau. Jama'a, musamman ma mutumin da yake yana da mutunci, an san wato mutum ne wanda yake kamamme, wannan abin da aka zarge shi an san yana nesa da shi, ba wanda ya shahara da fasikanci ba. Yanzu kamar wanda ya shahara da fasikanci, shi dama shahararre ne a gari, shi wannan dama ba wani mutunci ke gare shi ba, kuma dama mutane sun riga sun san komai akan shi. To shi irin wannan ba wani abu ne ba ma dan an zo an faɗa, amma mutumin da ba a sani ba, wanda yake wato tsarkakakke, to shi ake so kenan mutum ya zanke Ko kai akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqilu zawil hayati atharatihim. Menene ma'anar wannan zancen? Wato shine mutunan da aka san kamamme ne shi, mai mutunci ne shi, mai kaza ne, mai kaza, mai kaza. To wata rana ko da ka gama abin kuma ka gan shi lalle ya fada cikin talababiye, to ka kame bakinka, in dai Allah ya sa kai kaɗai ka gani, ka kame bakinka har abada kaka gaya ma kowa, saboda bacin rana ne. Shi da kanshi ba sabon ba, ba aikin shi ba ne kawai dai, wato sharrin shedan ne. Kuma watakila shi ma da kanshi yana nan yana addu'a, ya ce yana cewa ya Allah, in dai ka ruwa mana asiri game da wanga, ya Allah, Allah ka bani bashin wanga abu, in dai ka bani bashin shi Allah, kaza kaza, ba zan ƙara fada cikin shi. To in irin wannan ne, to shi ko da kaga zahiri gaban idan ka aka yi, to ka kiyaye, ka ga ma kowa. Shine aqilu zawil hayati atharati. To ballantana ma abin da kai ba maganin shi ba kai wato karara. To Allah tabaraka wa ta'ala dai ya ce mi walaula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana. Lokacin da kuka ji wannan labari, da kamata ya kuce kai wannan bai dacewa da mu an na takallama, mu zo muna magana irin wannan bihaza da irin wannan lamari. Subhanaka, tsarki ya tabbatar ma Allah, wannan abu yayi muni sosai, ba zai yi ba mu danganta shi wato da inda aka danganta shi. Hadha buhtanun, wannan kirkiran ƙarya ne azim, wanda take wato babba. Ya izukumullahu, to Allah fa yana muku wa'azi daga yanzu. Ma'ana Allah na hana ku an ta'udu limislihi abadan, kau ƙara komawa ga irin wannan abin har abada. Ka ƙara samun wani musulmi ya ƙara komawa ga irin shi. To kun ji dokar da Allah tabaraka wa ta'ala kenan ya kafa mana, cewa Allah ya hana mu an na'uda limisli hadha, mu kar mu ƙara komawa ga irin wannan abin. Allah ya ce abadan, har abada, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine kuke, sai ka in ba mu'mine kuke, sharadi ne. In ashartiyya. Allah ya ce wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana muku ayoyin shi. Wallahu alimun hakim, Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi masani ne, wannan abin duk ya san ma dama yanda ya faru, sannan kuma shi hakimun ne, mai hikima ne, akwai hikimar da ta sa ya bari wato har wannan lamari wato ya kasance a haka. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yayi wata tsawatarwa, ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, lalle wa'annan wa'anda suke son alfasha ta yaɗu cikin al'umma. La haula wala quwwata illa billah. Kaga dai yanzu jama'a, alfasha da aka faɗa a nan suka ce tana farawa tun daga jihon wani da zina, alfasha ne. Ita ma zinai alfasha ce. Yin wasu ayyuka wa'anda suke kusa da yin zina duk alfasha ne. To Allah ta'ala ya ce lalle wa'annan wa'anda suke son irin wa'annan abubuwa su yaɗu cikin gari, ya kasance hirarsu kawai ake yi. Irin suwa kenan? Kiran irin su wannan wanda suka yi wannan zance. To haka nan kuma duk wani mutum wanda shi inda son samun shi ne, inda son shi ne za a bi son zuciyar shi ko, to da ya kasance wato duka akwai wurare gidajen karuwai da dama cikin gari.
Subhanallah.
Kuma kowa ma ya kasance yi yake yi. Saboda kasan ana samun irin wannan wanda ke yin abu, to yayi son a ce da yawa ma duk suna yi.
Haka.
Saboda shi ka a zanki zargin shi. Yanzu ai shi kadai za a zangi zaki. Amma aka samu duka da yawa suna yi, kusan abin ya zama ruwan dare kenan, shi sai ya huta, ya samu lahiya, a bar zagin shi shi kadai. To duk irin wannan Allah ta'ala ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, wa'annan wa'anda suke son wato alfasha ta yadu, shi a san ran shi ya fi son wannan irin wannan miyagun ayyukan su yaɗu cikin gari, a zanƙiyin su, a ce duk akwai wurare da dama da ake yi, shi haka yake so.
Allazina
Wannan shine son ran shi. Tun daga wato wanga ya jehi wanga, wanga ya jehi wanga, wanga ya zargi wanga, ko kuma a'a wanga ya kasance yana yi da waccan, waccan ma tana yi da wancan, shi haka yake so. Allah ya ce to irin wa'annan mutanen, fil ladina amanu, kuma hakan ya kasance cikin masu imani, to lahum azabun alimin, irin wannan mutanen suna da azaba wadda take wato mai tsanani. Fi duniya, tun daga nan cikin duniya, tun daga nan duniya jama'a, wato azabar da za a yi musu shine haddi. Kaga an aka samu wanda ke wato irin wannan jehe-jehen, wane ma kaza ne, wane ma kaza ne, to kaga za a mai haddi. Sannan wal akhirah, kuma azaba tana can tana jiran su kuma ranar lahira. Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shine mafi sani, wa antum la ta'lamuna, dan kuka ba ku san komai ba. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, in ba dan falala Allah tabaraka wa ta'ala ba akan ku, wa rahmatuhu, da kuma rahamashi, da baya gaigawo yi muku azaba cikin wani lamari, yana saurara muku wato dan ku tuba. Allah ya ce wa anna Allah ra'ufun, kuma dama shi Allah tabaraka wa ta'ala wato mai tsananin tausayi ne. Kalmar ra'uf wato rahama ce wadda take hatta hi ar-rahmatu, ma'ana da ar-ra'afatu da ar-rahmatu to dukkan su rahama ne, amma ita ar-ra'afatu din tafi tsananin tausayi da rahama. Mun gane ar-ra'afatu din ke dan tafi tsananin tausayi. To sai gashi kenan nan Allah tabaraka wataala ya hada mana su duka a waje guda, sai ya ce wa anna Allaha ra'ufun rahimun. Allah tabaraka wataala ra'ufun ne kuma sannan rahimun ne. To ar-ra'afatu din da yake nan magana wato tahi ar-rahmatu tsananin tausayawa da tsananin wato lausasawa da wato tausayi. Sannan kuma Allah tabaraka wataala wato rahimun ne kuma mai rahama ne a gare ku. To wannan kenan shine ƙarshen wannan ayoyi jama'a na wato hadisatul ifk, kirkiran ƙarya da aka yi aka jingina ma wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka jingina ma Aisha. Kuma nan za mu takaitawa abin da muka karanta ya zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure ko tuntuban harshe Allah tabaraka wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mu. Asusun nan namu dai kawai ci gaba za a yi da karɓa, a ci gaba kawai da karɓa. Sannan tambayar da shi wannan bawan Allah yayi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi ma wato Abdullahi bin Ubay bin Salul sallah, ya aka yi kenan yayi mishi sallah tare da cewa kuma ga matsayin shi? Muka ce to ai abin da yasa ita ayar da ta hana a yi ma munafikai sallah sai bayan da aka yi sallah ne ta sauka. Idan mun san muna iya tuno kisar wato lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya kusa rasuwa, yana cikin rashin lahiyar mutuwa, shi shugaban munafikan. To sai dan shi, kun san shi dan shi mai imani ne na kirki, dan shi mumini ne na ƙwarai. Ga ma sunan shi wato asalin sunan dan nashi sunan shi Habbab, Habbab sunan shi. Kun gane ga hadisi ne wanda take da littafi irin nawa, ba Habbab kai Hubab, Hubab. Yanzu bayan ya musulunta faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi inna Hubaban ismu shaytanun. Wanga suna da aka sanya maka suna Hubab, to Hubab sunan shaydan ne.
Na'am.
Dan haka walakin sai dai daga yau ismuka Abdullahi. Manzo Allah ya ce daga yau kawai sunanka Abdullahi. Shi dan gidan Ibn Salul din. Dan gidan Ibn Salul din kenan, asali da sunan shi uban nashi ya same suna ne Hubab. Sai manzon Allah ya canza ma yaron suna ya ce sunanka Abdullahi. To daga nan sai aka waye gari kenan sunan shi yaron Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul. Ibn Ubay ibn Salul. Sai sunan na yaron kenan sai ya koma haka. Kenan yaron sai ya ta wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullahi ka bani alkyabbaka. Mahaifin nan nashi ya ce mahaifin nan nashi yana can yana gargara, yana kusa ga mutuwa. Yace dan haka ya Rasulullahi ka bani alkyabbaka sai in je in ya rasu sai in lulluɓe shi cikin ta, watakila ko ya samu rahama. Tunda ya san matsayin uban nashi, ya san uban shi munafiki ne, kuma ya san kenan munafiki, kuma innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Amma dai a bashi wannan rige ko ya samu wani. Sai manzon Allah ya shiga cikin gida ya ɗauko mai rige shi ya bashi, ya ce kuma in ya cika ka zo ka gaya mani. Da ya cika din sai yaron ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ji da shi da wanda suke tare da shi dan yayi mishi sallah. Da ya zo yayi mishi sallah, Umar dan Khattab yana nan, ya ce yanzu ya Rasulullahi wanga mutumin za ka yi masalla, mutumin da ya sanya batanci da wulakanci cikin gidanka, mutumin da yi kaza ya kaza ya kaza, ya ce ya Rasulullahi za ka mai sallah? Manzo Allah ya ce kai zan yi mishi sai in an hana ni, zan mai sallah kawai sai an hana ni. Yace saboda ai an ka lura aya zabi aka bani, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ai zabi aka bani aka ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko dai ka neman musu gafara ko ka ki neman musu gafara. To ni na zabi ni zan neman mai gafara, zan mai sallah in mai addu'a neman mai gafara. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba ya mai sallah. Yana gama sallah din ya fito, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Sai aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin sallah ga ire-iren su kwata-kwata. Shikenan daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kare yin sallah gare su ba. Wannan kuma kaga yana daga cikin muwafaqat na Umar, inda Umar zai yi magana kenan Umar Allah ya saukar da aya yana goyon bayan ra'ayin Umar shi a daidai.
To dan haka wannan shine abin da ya faru. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Alaihi salam.
Ita wannan sura suratul da Allah saukar da ita, Allah ya san zaɓin shi. Kawai tana ba da kariya ga mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ƴan shi ake tattalin suna ɗan suna ganin aibinsu.
Haka ne.
Kuma Allah ya zaɓe su.
Ƙwarai kuwa, ai shi yasa muka ishara akan cewa duk wa'anda su ba su gamsu ba da wannan wankewar da aka yi ma Aisha, to kenan wannan ba musulmai ba ne. Amma kun san jama'a, wani lokaci abin da ke faruwa, mu wanda ke yin shi a nan wajejen mu, wallahi sun jahimunin da ke akwai cikin ta. Wasu ba su san a wato in ɗan shi'a ya riga ya riƙa ba, waɗanda suke wato sun kai inda suka kai cikinta, ba su san da cewa ƙur'anin gama ba su yarda da shi ba. Alhalin ai su suna nan suna jiran wani ƙur'anin su, Mushaf Fatima, su suna nan suna cewa su akwai ƙur'anin su daban, in dai ƴan shi'an ne wanda suke na gaskiya. Amma galibi su na nan wurin kawai jaye ne ake da su, ba su san ma munin da ke cikinta ba da baƙin da ke cikinta. Ai sai kayi nisa ake gwada maka wasu abubuwan. Yanzu ko zagin sahabbai ba a gwada ma shi da farko, wallahi ba su gwaji. Sai in ka kai ga wani mataki sai ka ji ana ɗan sukan su kaɗan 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 kaɗan, ba a gwada ma abin da kyau da kyau. Sai kuma ka ƙara yin nisa kuma can wurin kuma sai ka ji kuma abin kuma yana tahiya. To a haka a haka dai har mutum ya kai ya nice. Tun da dama cikin aƙida su akwai taƙiyya. Taƙiyya ai dama shine dai munafici. Ka ɓoye abin da shine cikin zuciyarka, ka zanki bayyana wani abu wanda yake daban. Dama su wannan yana daga cikin ginshiƙai rukunai ne na aƙida shi'a, shine wato taƙiyya. Ka bari a san abin da ke cikin zuciyarka. Ka zanki tawowa da wata riga, kana mu'amala da kai da mutane da wata riga, amma kai abin da ke cikin zuciyarka kuma daban. To kenan sau da yawa wasu da suke yin ta, wallahi malam, sun jahilci hakikaninta, shi yasa kawai suke yin ta. Amma waɗanda suke hakikaninta wato sun santa, to sun san da wanga Qur'anin ma da ke gaban mu shi ba shine Qur'anin su ba, su suna jiran Qur'anin su, ba su yarda da wannan Qur'anin ba. To dan haka kenan kaga in ba su yarda da wannan Qur'anin ba, dan ma sun zo sun karyata wasu ayoyi sun yarda da wasu ma, ai kaga wannan ma masu dama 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 ne ma wannan. To amma shi Qur'ani ka'ida shi jama'a, ko aya guda ce mutum ya karyata ta, to tana kafirta shi. Dan haka wannan ayoyin duk suna tsarkake wato Aisha. In ya kasance ita Aisha ma dama ita ce wadda wato aka zarga da wannan zargin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala wato ya tsarkake ta. Malamai suka ce yanzu daga baya duk wanda ya ƙara yin wannan hira ya danganta ta da Aisha, to ya zama kafiri saboda ya karyata Allah. Sannan kuma in ya zama ita Aisha ita da kanta, ita da wannan zargi ya fada kanta, kuma Allah ya wanke ta. Allah subhanahu wataala wato ya wanke ta da cewa ba ta yi ba, wadda kau dama ita ba a ma zarge ta ba, kuma sai ka sanya zargi cikin ta, yaya? Kaga abin yayi muni ƙwarai da gaske. Dan haka Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu mu imanin. Allah ya kare mu daga shiga cikin fitintunu wato na addini da kuma shubuhohi wanda suke cikin addini. Allah ya tsare mu imanin mu, ya tsare mu mu shirye mu. Allah ya dawo da mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbai. Allah ya sa mu mutu akan wannan tafarkin. Ya Allah, ka sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙonka ya Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ka hada mu da sura na gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da bayan mu, Allah ya sa mu kyakkyawan karko, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya cika mana da imani, Allah ka biya mana dukkanin bukatocin mu, Allah ka shiga cikin lamarin mu duka baki ɗaya, Allah ka hana mu wahala ya Allah. Allah ka raba mu da wahala ta duniya da ta lahira duka baki ɗaya. Akwai wani bawan Allah jama'a wanda yake bara addu'a akan wasu al'amuran shi. Dan haka akwai kuma wani bawan Allah wanda shi ma wato yana cikin yanayi wanda yake wato mawuyaci, cikin rashin lafiya. Dukkanin wayannan bayan Allah muna roƙon Allah, ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, ya Allah ka biya musu bukatocin su baki da Allah ka yaye ma kowa damuwar shi ya Allah.
Akwai malam.